بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne, daren 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1426, daidai da 12 ga watan April shekara ta 2005. Muna karatun littafin Ar-Risala ta Al'imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi. Muna ƙarƙashin babu ma tantiqu bihil alsina wa ta'taqiduhul af'ida min wajibi umuri diyanat, babin da ke bayani akan abubuwan da harsuna ke furtawa, zukata ke ƙudurcewa na daga wajiban al'amuran addinin Musulunci. Malam ya nuna mana abu na farko shine mutum ya imani da zuciya, bakin shi, harshen shi kuma ya furta wannan imani. Me imanin anan? Shine ya ce annallaha ilahun wahidun, Allah abin bauta guda ne, la ilaha gairuhu, in ba shi ba babu ainihin abin bautawa, to ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. To mun taho har inda muka zo da yake cewa laisa li awwaliyatihi ibtida wala li akhiriyatihi inqida. To wannan ɓangaren yana siffanta tauhidi ne. Duk bayanan da zai ta yi nan har fiye da shafi guda na Risala, duk tauhidi zai ta magana, sannan can sai koma aƙida. Ma'ana zai ta magana akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu siffanta Allah yake, sai yake cewa la yablughu kunha sifatihi alwasifuna, masu siffanta Allah ba za su kai matuƙa ba, shine kunha, ba za su kai matuƙa ba wajen siffanta shi. Duk yadda ka kai ga iya siffanta abu, baka isa ka iya siffanta Allah haƙiƙanin yadda yake ba. Shi yasa an ka tashi siffanta shi, kawai ɗauko ayoyin Ƙur'ani ka siffanta shi da su, ɗauko hadisai ingantattu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayani ka siffanta shi da su, sai ka tsaya nan. Amma duk iya siffantawarka da iya yabonka, ba za ka yi yabo yadda ya cancanta ba, sai dai kawai abin da ya samu. Wala yuhitu bi amrihi almutafakkiruna, kamar yadda masu siffantawa ba za su iya kai matuƙa wajen siffanta shi ba, tunano al'amarin shi kuma masu tunani ba za su iya tintintini game da al'amarin shi baki ɗaya ba. Ma'ana akwai mutumin da mai yiwa a rediyo kaɗai kake sauraren shi, sai zuciyarka ta rinka suranta maka shi a zuci, har kuma cikin dacewa sai ya zan ka dace, ran da ka gan shi a haƙiƙa sai ka ce dama haka kake tsammanin ka gan shi. Yanzu ya zama tunaninka ya kewaye da al'amarin shi kenan, ka iya tuno yadda yake tare da baka gan shi ba. To game da Allah maɗaukakin sarki, masu tunani ba za su iya kewayewa, ba za su iya tunano duk yadda Allah maɗaukakin sarki yake ba. Ya tabirul mutafakkiruna bi ayatihi, masu tunani suna ainihin tunanin Allah ne da ayoyin shi. Wala ya tafakkaruna fi ma'iyyati zatihi, ba sa tunani game da asalin zatin shi. A wani bugu na Risala a nan ya ce mahiya, wanda ya zo da mahiya ɗin ku bar shi, don daga asalin kalmar ruwa ne, almauhu, don haka jam'in ruwa yake zama almiyahu, akwai ha a wurin. To za ka iya, in ya ce ma'iyya za ka bar shi, in ma ya ce mahiya za ka iya bari. Ma'anar jumlar wala ya tafakkaru na fi ma'iyyati zatihi, masu tunani ba sa iya tunani game da asalin zatin Allah maɗaukakin sarki. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana saboda yadda kake jin Allah yake maganganu a cikin Alkur'ani da yadda Annabi yake ba da labarin shi, sai ka zauna a cikin zuciyarka sai ka suranta yadda zatin Allah maɗaukakin sarki yake kuma ka dace. To ba za ka taɓa iya haka ba, haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Don haka masu tunani ba ma sa fara cewa bari su tuno yadda zatin Allah yake, sai kawai sai su rinka duba ayyukan Allah maɗaukakin sarki, suna tunani a kan waɗannan ayyukan, sai wannan ya sa musu imani da Allah ɗin. Ina fatar mun gane.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, sannan masu tunani ba su iya kewaye komai na daga ilimin Allah Maɗaukakin Sarki, su ce sun tuntuno, sun iya tuno duk ilimin Allah baki ɗaya, ko kuma sun je sun nemo ilimi, sun nemo ilimin da duk Allah Maɗaukakin Sarki yake da shi sun samo. Masu tunani ba sa yin haka, kuma ma inda za su yi, to ba za a kira su masu tunani ba, kuma in ma da za su yi ɗin, ba za su iya tunano duk ilmomin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Domin nassin Ƙur'ani yana cewa da bishiyoyin duniya baki ɗaya za a mai da su aqlam, su zama abubuwan rubutu, tekunan duniya baki ɗaya duk su zama tawada, a ce za a rubuta duk magana Allah Maɗaukakin Sarki, da duk alƙaluman sun karere, tawada kuma duk ta ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Saboda haka iya tunano ilimin Allah baki ɗaya ko iya sanin ilimin Allah baki ɗaya ba zai yiwu ba. A nan ne hadisin Annabi Khadir zai fassara maka. A yayin da Annabi Khadir, Annabi Musa ya ziyarce shi domin sanin wasu abubuwa, suna cikin tafiya. Yaya ne? Eh? Sai ya sa bakin shi sai ya tsotsi ainihin wannan. Ma zan gaya muku abin da yake kawo. Idan kuka tashi za ku sa abin da za ku yi, shi ne matsala. Wato ba mu iya ba, ba za mu je mu koya ba, shine matsalar. Ba iya ba, ba za a ji. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Da wannan tsuntsu ya tsazzaki ruwan nan haka, sai Annabi Khadir ya ce wa Annabi Musa alaihi salamu, "Ya Musa, ka ga tsuntsun nan yadda ya tsotsi ruwan nan?" Ya ce, "Eh." "Me ya raga na daga ruwan tekun nan?" Ya ce, "Ba abin da ya raga." Sai ce, "To haka ilimina da iliminka in an hada da ilimin Allah, babu abin da ainihin zai rage wa Allah Maɗaukakin Sarki." Ma'ana, an gwada ilimin Annabi Musa da ilimin Annabi Khadir gefe guda aka hada, ilimin Allah Maɗaukakin Sarki aka zo aka hada su, to kwatankwacin yadda tsuntsun nan yanzu ya tsotsi ruwa a teku, shin tekun nan ta ji an rage ta? Ba abin da ya ragu. To saboda haka, haka ilimin Allah Maɗaukakin Sarki ba. Shi yasa ya ce, "Wa ma utitum min ilmi illa qalila." Ilimin ma da aka baku gaba ɗaya duk ɗan kaɗan ne gaba ɗaya. An fahimci wannan da kyau ko? Illa bima sha'a, kaɗai mutanen kirki masu tunani za su iya sanin wani abu ne na daga ilimin Allah, ko za su iya tuno wani abu ne na daga ilimin Allah da gwargwadon abin da Allah ya so. Ɗan abin da Allah ya so sai ka tuno. Daga haka ake invention, ai ake kirkiro abubuwa. Wani ya zauna a ofis ɗin shi ya tunani, ya tunani, ya tunani, sai ya ce to ya gane in aka haɗa kaza da kaza zai bayar da kaza. To shikenan, sai zauna sai designing, sai zauna sai tsara abin, yaya zai gudanar da shi, yaya sai ya zo kuma a aikace sai ya gudanar. Shikenan sai a ce wane ya kirkiro kaza. Zama ya yi tunani, cikin tunanin da yake yana neman ya gano wani abu ne na daga ilimin Allah, don duk ilimi na Allah ne. To a cikin wannan ilimin shine sai Allah ya so sai ya dan gutsuro mishi wannan, sai kaga wani sauƙi ya zo ma duniya. Ina fatar an gane. Yanzu ba za ka yi tunani ba, yaya aka yi aka samu wutar lantarkin nan? Yaya aka yi aka samu kaza? Yaya aka yi aka samu kaza? Yaya aka yi aka samu kaza? Cikin ilimin Allah ne wani ya tsaya ya yi tunani, sai Allah ya bashi, amma bima sha'a, da gwargwadon dan abin da Allah ya so. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyun Allah ta yalwaci ainihin wato sammai da ƙasai baki ɗaya. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye sammai da ƙasai ɗin kuma baya gagara Allah Maɗaukakin Sarki. Mecece bambancin alkursiyu da al'arsh? Fassara ta zo daga sahabi Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara mishi yarda, da isnadi ingantacce. Ya ce kursiyu ita ce idda Allah Maɗaukakin Sarki yake aza ƙafafuwan shi. Al'arshi kuma ita ce idda Allah Maɗaukakin Sarki yake mazaunin shi, madaidaitar shi. Sai yake cewa to yanzu kursiyi ɗin nan gashi ana cewa ita kanta, wato idda Allah yake aza ƙafafuwan shi, ya yalwaci, ya cika sammai da ƙasa. Girman kursi ɗin ya cika sama da ƙasa. To kaga yanzu wannan abu ne da in ka ce za ka yi tunani sai ka ce to an ce Allah ya daidaito a sama, Ita kursiyin da ya aza kafar shi a kai tana sama, amma kuma an ce kursiyin to ita kanta ta cika sammai da ƙasa gaba ɗaya. To yaya abin yake? Sai a ce ka yi imani. Yawa, wani abu ne wanda yake abin da aka faɗa maka sai ka tsaya nan sai ka yadda. In ka ce za ka zurfafa game da bincike ko sharhi, sai ka hallaka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Sannan kuma aka ce ita kuma kursiyi ɗin nan, a yadda ake cewa ta cika sammai da ƙasai, wato matsayinta in aka gwada ta da al'arshi ɗin, aka ce kamar ka ɗauki zobe ne ka jefar a cikin tsakiyar daji. Yanzu zobe in aka jefar da shi a tsakiyar daji, kilomita nawa ya rufe na dajin? Zobe ko mita 1 bai rufe ba, amma dajin ma ya san an jefa wani abu. To haka girman kursiyu kuma da al'arshi kenan. Ma'ana an gwada al'arshi da kursiyi, kamar al'arshi ma bata san da kursiyi ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To kaga abin sai dai imani kenan. Sai ce wa huwal aliyu, Allah al'aliyu ne, maɗaukaki. Wannan yana daga cikin sunayen Allah. Uluwi kuma na daga cikin siffa Allah, ɗaukaka siffa ce ta Allah. Sannan daga cikin sunayen shi al'aliyu. Don haka ya halatta ka sa wa ɗanka ko ka sa wa kanka suna Abdul Ali. Abdul Ali. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma ba Abdu Aliyin ba kamar yadda Shi'a suke sa.
Ya rage. Shekaran jiya kace rage, ya rage. Kuma an ce ba ta raguwa ne.
Regulator B ne fa amma. To jama'a, kun ji, wa huwa al-aliyu yana daga cikin sunayen Allah kamar yadda nace al-aliyu. Don haka zaka iya sa wa ɗanka suna Abdul Ali, amma ba Abdul Aliyin ba kamar yadda 'yan Shi'a ke sawa, ko Abdul Husaini ko Abdul Hassan ko Abdul Fatima, ko yadda jahilan Ahlus Sunna suke sa Abdul Nabi. Ji akwai irin wannan, za ka je akwai Abdul Nabi, musamman ƙasar Afghanistan. Alkabiru, Allah shine babba wanda ya fi kowa. Wa annahu, kuma lallai shi Allah maɗaukakin sarki, fauka arshihil majid. Haka ne, mun yi tsallake ko? Wa huwa al-aliyu, Allah maɗaukakin sarki shi al-aliyu ne, al-azimu. Al'azimu, me bambancin al'azimu da alkabiru? Alkabiru gashi za mu zo mu samu kamar yadda muka fara ishara, alkabiru babba, to al'azimu fa bunƙasashe, wanda ya bunƙasa, wanda yake da girma, girman na isa. Dan akwai wanda yake girman banza ne kawai, girman talaka ya girmi sarki, girman kwandala. An fahimci wannan da kyau ko? Ko girman naira, naira ga ta fankace ce, an ka zo da dala ko riyal ta fita. An fahimci wannan? To al'azimu shine bunƙasashe, a girman nashi kuma yana da isa, yana da bunƙasa. Al'alimu, masani, Allah maɗaukakin sarki wannan suna ne daga cikin sunayen shi. Alkhabiru, mai ba da labarin duk ayyukan da bayi suke aikatawa. Almudabbiru, mai juya al'amura daga sanyi a koma zafi, daga talauci a koma wadata, daga wadata a koma ainihin wato talauci, daga rayuwa a koma mutuwa, daga mutuwa a dawo rayuwa, daga rayuwar duniya a koma kiyama, daga wuta a koma aljanna da makamantansu. Daga aljanna kuma ana koma wuta? Ba a koma wuta daga nan. An fahimci wannan da kyau ko? Alqadiru, Allah shine mai iko. As-sami'u, Allah mai ji. Albasiru, Allah maɗaukakin sarki mai basira. Malam ya sake maimaita al'aliyu, ya maimaita al'aliyu ne saboda munasabarta da alkabiru, ma'ana maɗaukaki, ɗaukaka kuma alkabir, ɗaukaka ta girma, wato maɗaukaki ne mai girma. Wannan ita ce gabar da ya kamata a tsaya saboda akwai bayanai da nake so zan yi mana. Sai zama in mun zo karatu na gaba za a tashi wa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi. Allah yana birbishan al'arshi, shine saman al'arshin shi mai girma, bi zatihi, da zatin shi. Kalmar zatin nan Asha'ira suna tsoron fassara ta, wai kar su fassara ta wai a ce sun ce Allah na da kaza. Da jikin shi. Jama'an, aka ce zati jiki ake nufi, domin Allah yana da jiki. Sai dai an tambaye ka ba za ka ce jiki jiki irin naka ba. In ka ce jiki irin naka, ka zama mujassimi, mai kwatanta Allah da jiki irin na halitta. In kuma ka ce bai da jiki, ka zama mu'attili, mai ƙaryatawa, bayan kuma gashi ya tabbatar.
Al-zat shine jikin Allah. To ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki da jikin shi baki ɗaya yana saman al'arshi. Amma huwa fi kulli makanin bi ilmihi, yana kowane wuri da ilimin shi. To wannan ita ce aƙidar 'yan mazan jiya nagartattu, su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sahabban shi. To wannan gabar na daga cikin gaba mai muhimmanci a cikin littafin Risala. Za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala. In mun zo karatu na gaba, za mu zo da gamsassun bayanai da sharhohi daga manya-manyan malaman da suka yi sharhin wannan risala, daga cikin malamai masu bin ainihin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai. A yanzu zan tsaya a nan ne saboda maganganun da ne jiya maganganu ne masu ƙarfi ƙwarai da gaske. To ina so zan ainihin haskaka, domin a jiya ni da kaina na ta maimaita cewa misali na warware matsala, misali na sa ainihin a fahimci al'amura. Kalmar farko da malam ya faɗa, jama'a, yana sharhin la ilaha illallah ne da yake cewa wa anna Allaha ilahun wahidun, Allah abin bauta ne guda ɗaya, la ilaha ghairuhu, babu wani abin bauta in ba shi ba. Na gaya mana wannan ita ce haƙiƙanin fassarar la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah. To amma matsalar da take faruwa, mutane sun zo da abubuwa a cikin musulunci da sunan musulunci wanda ya rusa wannan maganar, kuma sun ce dole a hakan sai a karɓe su a matsayin musulmi. Suna cewa komai Allah ne. A dubi mutum a ce Allah ne, biri a ce Allah ne, jaki a ce Allah ne, komai a ce Allah ne. Wahdatul adiyani, wahdatul wujudi da makamantansu. To abin da muke cewa, kai da kake jin mu a yanzu, idan baka da wannan aƙidar, to ba da kai ake ba. Idan kuwa ka ce da kai ake, to da kai ake. Shikenan maganar. Aƙidar da ake magana ita ce waɗanda ba su yadda da ake magana, ana magana waɗanda ba su yadda Allah ɗaya ba ne. A jiya ne mana bayani, nassi na Ƙur'ani da hadisi da ijma'in malaman musulunci kakaf tun daga na farko har na ƙarshe sun haɗu akan Allah ɗaya ne. Wannan mechanical ko Majusawa su ne mutanen ƙasar Farisa masu bautar wuta, suna cewa Allah biyu ne, akwai Allahn duhu, akwai Allahn haske. A cikin musulunci sai aka samu irin waɗannan, su ne Khawarijawa. Don haka Annabi ya kira su, su ne majusawan wannan al'umma. Haka hadisin ya zo, ka karanta Sunan Abi Dawuda da Sunan Ibn Majah. Kiristoci suka ce Allah uku ne. To abin da muke cewa jama'a, muna son dukkan musulmin da yake sauraren mu a yanzu ko wanda zai saurare mu ta hanyar kaset na video ko na audio ko na CD, tsakaninka da Allah, a matsayinka na musulmi, ka yadda Allah ɗaya ne? Idan ka yadda Allah ɗaya ne, kai musulmi ne. To kasancewa ba shi da abokin tarayya ta ko'ina, bai da wanda suke daraja ɗaya a mukami ko a aiki ko a komai. Shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, a wajen abauta mishi, a wajen ayyukan shi, a wajen sunayen shi da siffofin shi. Idan ka kore wa Allah abokan tarayya a waɗannan wurare uku, to ka kore wa Allah abokan tarayya ta ko'ina. Ba idda abokin tarayya yake shigo wa Allah sai ta wajen ayyukan Allah. Allah ya aikata kaza, wani ma ya ce shi ma da shi. Tarayya da Allah a cikin ayyukan shi rububiyya kenan. Allah da ya halitta shi kaɗai, ya ce a bauta mai shi kaɗai. In ka sake ka ce a haɗa da wane, ka yi shirka a wajen uluhiyya, wajen ibada. Allah ke da sunaye da wasu siffofi waɗanda ba wanda yake da su sai shi. Idan ka ce kana da wata daga cikin siffofi ko sunaye iri ɗaya da na Allah, ma'anar daidai wa daida, ko wani na da irin haka, to wannan ka yi wa Allah runto ko ka yi wa Allah shirka a cikin sunayen shi da siffofin shi. In aka samu ɗayan waɗannan ko duka, to shirka ta zo wadda in mutum ya mutu a kanta, in ya shiga wuta babu wanda zai cece shi. Ku gane wannan, jama'a.
To idan mutum ya kore shirka a waɗannan wurare, to ya zauna lafiya, ba idda shirka kuma za ta shigo mishi, sai ya ci gaba da kyautata tsakanin shi da Allah, duk abin da zai yi ihsani, ya yi saboda Allah. Idan ko waɗannan abubuwan suka samu matsala, ko ɗaya ko biyu daga cikinsu, to komai ya rikice. To wannan maganar a yadda kake jinta, sai aka samu wasu mutane musulmi sai suka ce Allah wa jama'a. Sai aka samu wasu musulmi ne sai suka ce Allah ba ɗaya ba ne. Kuma mutanen nan ba ma musulmi kaɗai ba, malamai ne. Ba ma malamai kaɗai ba, waliyai. A waliyan ma jikokin manzon Allah sallallahu alaihi. Dan ina son ku gane, duk wani waliyi da ke shugabancin wata ɗariƙa, daga ƙarshe sai da ya da'awar shi jika manzon Allah ne. Saboda al'amarin ya zama damfara, yau da mutum ya fara wa'azi, gobe sai ku ji ya fara ƙoƙarin haɗa nasabar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan a nan Najeriya ne, ku lura da kyau, da mutum ya fara wa'azi yanzu sai fara cewa shi jikan Ɗan Fodiyo ne. Dabara ce wadda ƙarshen salsalar Ɗan Fodiyo ita kuma ana cewa tana ƙarewa ga Annabi, shikenan. Gobe sai ya ce to tunda shi jikan Ɗan Fodiyo ne, Ɗan Fodiyo kuma jikan Annabi ne, to shi yanzu jikan waye kenan? Shi ma jikan Annabi ne. Jama'a, mun fahimci yadda al'amuran suke ko? To abin da muke cewa, yaya za a yi muna musulmi mu yadda cewa mu haɗa kai da wani musulmi da ya ce Allah ba ɗaya ba ne, bayan mun ce Kiristoci kafirai ne, sun ce Allah uku? Amma sai a ce ga wani babban malami ya ce komai Allah ne, amma kuma sai a ce to tun da dai malami ne, waliyi ne, to a karɓa a tafi haka don kada kan musulmi ya rabu. Kun san cewa Kiristoci matsalar Allah uku ce na daga matsalar da su ma suke fama da ita, domin Protestants ba su yadda cewa Allah uku ba ne. Dukkanin Protestant yana ganin Paparoma da ya mutu makon da ya wuce, a Protestant fa yana ganin Paparoma mushiriki ne, arne ne, don ya yadda Allah uku ne a Kiristocin ma. A'a, to sai yanzu mu a Musulunci a samu mutum da sunan malanta tsakani da Allah sai ya ce Allah uku ne, za mu karɓa? To ba uku ya ce ba, sai ya ce komai Allah ne, shi ma da ke magana Allah ne, kai ma da ka zo kake jayayya sai ce kai ma Allah ne, don baka gane ba ne, kai ma ɗin Allah ne. Kuma sai a ce a bashi haka dan musulmi kansu ya haɗu. Tsakaninku da Allah, idan har musuluncin muke, Musulunci ya yarda a ce komai Allah ne? To gaba gare ni shine zan ɗauko muku zantuttuka na wasu mutane waɗanda suke cewa musulmi ne su, amma kuma suna tabbatar da cewa dukkan addinan duniya gaskiya ne. Har ma ɗaya daga cikinsu yana cewa Fir'auna yana daga cikin manya-manyan bayin Allah, saboda Fir'auna bai yadda da a takaita allantaka a wuri ɗaya ba. Fir'auna ya yadda shi kanshi Allah ne. To da ya gano shi Allah ne, daga ƙarshe ma ya ce ana rabbukumul a'ala, sai zama Fir'auna ya fi kowa ɗaukaka ma duk cikin bayin Allah, tsakanin annabawa da salihai da waliyai. Mai wannan magana shine Ibnu Arabi. Ibnu Arabi, idza nukira fastankir wa idza urrifa fa'rif. Idan aka ce Ibnu Arabi ba a ce al-Arabi ba, to mugun ne. In aka ce Ibnu Arabi, Ibnul Arabi, Ibnul Arabi, to nagarin ne. Wancan Ibnu Arabi mutumin ƙasar gabas ne, mutumin ƙasar Dimashku Sham. Ibnul Arabi wannan malami ne na sunna, mutumin Maghrib, daga cikin malaman fiƙihun Malikiya kuma malamin hadisi. Wannan Ibnu Arabi shine jiya na ɗauko magana shi a cikin littafin shi Fususul Hikam, a inda yake cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisatin. Yace duk wani kare, duk wani alade, wannan abun bautanmu ne, amma Allah da ku kuke cewa bai da wani matsayi da ya wuce matsayin fasto a cikin coci kawai. To gaba gare ni ga irin waɗannan maganganu kaɗan daga abubuwan da Ibnu Arabi yake cewa akan aƙidar shi ta wahadatul adiyan, cewa duk addinan duniya gaskiya ne, duk aƙidojin duniya gaskiya ne, duk alloli da ake bautawa da gumaka ya ce gaskiya ne.
Amma bari ku ji ɗimi-ɗimin abin da ya fara faɗi a cikin ainihin littafin shi Fususul Hikam, a ƙarƙashin Fassul Hawa, wato babi na soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce: "Aqadal khala'iqu fil ilahi aqaida, wa ana i'taqadtu jami'a ma aqaduhu." Aqadal khala'iqu fil ilahi aqaida wa ana i'taqadtu jami'a ma aqaduhu. Yace halittu suna da aƙidoji daban-daban daban-daban game da Allah. Wani ya ce Allah ɗaya ne, Allah biyu ne, Allah uku ne, wani ya ce ƙarya ne. Ya ce wa ana, ni ko Ibnu Arabi, i'taqadtu jami'a ma aqaduhu, duk aƙidojin nasu to ni na ƙudurce, duk ina da aƙidojin nasu, ni ɗan haɗin kai ne, zaman lafiya ba rabon kan musulmi, duka duk aƙidojin da kowa yake to duka ya ce ya yadda. Gashi ya ce: "Laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idza lam yakun dini ila dinihi dani, laqad sara qalbi qabilan kulla suratin, famar'an li ghazlanin wa dairin li ruhbani wa baitun li awthanin wa ka'batu ta'ifi wa alwahu tawratin wa mushafu qur'ani, adinu bidinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu, faddinu dini wa imani." Kun ji Ibnu Arabi abin da ya faɗi. Shi yasa ku je ku yi adab, ana koya muku adab, ku tsaya ku koya, ka ku ce ku ustazai ne, ina ruwanku da adab, waƙoƙin su Imru'ul Qaisi da sauran shashashai. A'a, in ba ku ƙware da adab ba, ba ku iya fahimtar waƙoƙin waɗannan shedanin da ke da'awar musulunci. Ai ga abin da yake cewa: "Laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi." Yace kafin yau, da kenan, in na ji abokina yana da wata aƙida sai ina mishi musu, muna faɗa. Idza lam yakun dini ila dinihi dani, idan addini na bai ɗaya da nashi ba sai mu ta faɗa. Da haka nake kafin kai na yi waye. Amma yanzu laqad sara qalbi, yanzu zuciyata ta waye gari ta zama qabilan kulli suratin, tana iya yadda da kowanne sura na addini. Sai ya ce ga misali, famar alli ghazlanin, ya ce zuciyata za ta iya ɗaukar makiwata bareyi, ma'ana wasa wurin holewa, zuciyata za ta iya karɓa. Wa dairin lirhubani, zuciyata kuma za ta iya ɗaukar coci na fastoci, wurin ibada fastoci, na yadda da wannan. Wa baitul li awthani, ya ce zuciyata za ta iya yadda da ainihin gida na bautar gumaka. Wa ka'abatu ta'ifi, haka ka'aba ma da mai dawafi ke kewayawa, ita ma na yadda. Wa alwahu tauratin, haka nan allunan attaura duk na yadda da su. Wa mushafu qur'ani, haka nan qur'ani ma jimillar shi na yadda da shi. Me yasa? Addinu bidinil hubbi, ni ina addini ne na ƙauna da soyayya. Anna tawajjahat raka'ibuhu, duk inda karabka da karauniyar addini ta kada, faddinu dini, wannan addinin nawa ne, wa imani, kuma na yadda imani na ne. To jama'a kun ji, duk addinan duniya da coci da fafuroma da gunki Tsumburbura da duk wannan karabka, ya ce duka ba komai, duk ɗaya ne kawai, a dai zauna. Ya ce mu addinin mu addinin soyayya ne, a haɗu kawai a so juna. Suna nan sun kafa muku wata ƙungiya, ana son a haɗo Kiristoci da Musulmi a rinka taro ana fahimtar juna, a manta da bambanci. Suna nan suna ta neman ku yi rijista. Bari ku ji abin da Ibn al-Arabi ya fassara. Ya ce, Ibn Arabi ya ce, fa iyyaka, ina gargaɗinka, an ta taƙayyada bi aqdin makhsusin, ya zama kana da aƙida ƙwaya ɗaya ta musamman, ne maka gargaɗi akan haka. Wa takfura bima siwahu, ka kafirce wa duk wata aƙida wadda ba taka ba, ina gargaɗin ka kai haka. In kai haka fa yafutaka khairun kathirun, alheri mai yawa zai kubuce maka. Bal yafutaka al-ilmu bil amri ala ma huwa alaihi, al'amarin musulunci ma gaba ɗaya yadda yake na ilimi gaba ɗaya zai rikice maka, zai kubuce maka, in dai har aƙida ɗaya za ka yi ka ce sauran ƙarya ce. Fakun fi nafsika hayuli, don haka ka zama ba falsafe a cikin ranka, wato falsafa kawai, ka saka falsafa da barbaru a cikin zuciyarka. Lisuwaril mu'taqadati kulliha, ga dukkanin surorin aƙidoji, ka shirya ma zuciyarka wurin da kowace aƙida za ta iya zama. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah Maɗaukakin Sarki, ausa'u, ya yalwatu, wa a'zamu, ya fi ƙarfin min an yahsura aqadin duna aqadin, a ce Allah Maɗaukakin Sarki aƙida ɗaya kawai za a samu game da shi banda wata aƙida. A ce kawai Allah ɗaya ne, wannan aƙida ita kaɗai, a tewa Allah kaɗan, sai dai a ɗibo aƙidoji daban-daban. Fal kullu musibun, don haka ya ce duk daidai ne.
Bamaguje daidai ne, Kirista daidai ne, Musulmi daidai ne, kowa daidai ne. A haɗa kai a so juna. Wa kullu musibin, kuma duk wani wanda yake mai daidai, ma'ajur, zai samu lada. Wa kullu ma'ajurin sa'idun, kuma duk wanda zai samu lada, ai ƙarshen ta zai samu sa'ada, zai samu arzikin aljanna. Wa kullu sa'idin, duk wanda ya samu arziki ya samu aljanna, mardiyun anhu, ai Allah zai yarda da shi. Jama'a, to kun ji wannan kuma. Wannan magana tana nan a cikin littafin Fususul Hikam, shafi na 191, Fususul Hikam na Ibnu Arabi. To jama'a, kun ji wannan ko? To saboda gaggauta muke, misalai kawai muke kawo yanzu. Wannan kamar yadda ne misali jiya, dangin mu Kanawa, sai ka je a cikin birnin Kano sai ka ji an ce Ibnu Arabi, sai a ce radiyallahu anhu. Amma kun ji irin aƙidar shi, ya ce duk addinai gaskiya ne. To kuma sai a ce don Allah wai a zo a haɗa kai da irin waɗannan mutanen, saboda wai kafirai wasu huro wa musulunci wuta, wai a zo ka ai magana aƙida, a zo a haɗu a tafi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To ana tafiyan nan, ana tafiyan nan, ana tafiyan nan, wata ran sai ka ji bam, haka nan suka haɗa kai a Zaria nan suna wa'azin shari'a da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan kaza da 'yan kaza. Har wani ɗan ɗariƙa ya taɓa miƙiya ya ce, in ba dan maganar shari'a ba, me zai haɗa ni da waɗannan? Waɗannan nan dandali a Tudun Wada ya faɗa. Suna taron, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Suna tare suna yawon wa'azin shari'a. Wannan munafuncin da suka sa shi ya hana, shi ne gwamnan ya amfani da shi ya dargaza kansu. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlahu shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum. Da gwamna ya gane dukkan su a rarrabe yake, shikenan sai tarwatsa su, shikenan sai maganar shari'ar gashi nan ba idda ta je a jihar Kaduna. Ku tsaya mana ku ku magana akan shari'ar ku iku kawai, sai kun nemi kun tarkato da tarkace da tarkace, ko kuma ku zauna mana ku ce to ku zo mu maganin matsalar da ke tsakaninmu, mu fahimci juna, sannan mu tafi akan mu abu ɗaya ne. Amma kun tafi kun je kun zauna kun ce kuna son shari'a. Yayin da kuka ce kuna son shari'an nan, idan da gwamna na da ilimi sai ce to shari'a kuke so ko haƙiƙa? Ahlus sunna za su ce shari'a, 'yan ɗariƙa za su ce suna son haƙiƙa ne. Mecece shari'a? Ita ce wannan Ƙur'ani da hadisi. Ɓarawo ya yi sata a yanke hannun shi, wani ya yi zina a doke shi ko a kashe shi da maka, shari'a kenan. Haƙiƙa kuma fa shine sai a ce abin da sufaye da shehunnai suka tuno suka shar'anta a matsayin wannan, to sai a ce wannan shine haƙiƙa. Yanzu nan zaka ji gashi yanzu nan ba da daɗewa. Allah ya kiyaye. To don haka sai mu ƙetara na gaba. Ga kuma wani Abdulkarim Aljili. Abdulkarim Aljili yau wajen shekara shi 850 da rasuwa. Shi kuma ya yarda cewa duk duniya ma komai ka gani Allah ne, komai ka gani Allah ne. Gashi yake cewa wa aslamtu nafsi haythu aslamani hawa wa maliya an hukumil habibi tanazu'u fa tawran taraniya fil masajidi raki'an wa inni tawran fil kana'isi rati'u idza kuntu fi hukumi shari'ati asiya fa inni fi ilmi al-haqiqati ta'i'u. Gashi Iqadhul Himam. A cikin wannan littafin, ka je karanta littafin Iqadhul Himam a cikin shafi na 143, juz'in farko. Sannan yana da littafi Al-Insanul Kamil fi Ma'rifatil Awa'ili wal Awakhir. Kafircin da ke cikin littafin, amma sai ce duk wannan ilimin ainihin haƙiƙa ne. Haƙiƙa shine ilimin da ya saba ma shari'a. Shine ku je ku karanta littafin Sha'arani, Abdul Wahab Ash-Sha'rani, Tabaqatul Kubra. Ku je ku ga idda za ku ga babban shehi sai a ce ya kama jaka yana zina da ita. Sai a ce wannan yana bin ilimi ne na haƙiƙa, kai ne a wurinka kake ganin zina yake, wannan ba zina ba ce. Ya ce wannan haƙiƙa ne, kai kana aiki da shari'a ne, shi kuma yana aiki da haƙiƙa. Al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin tafsirin Suratul Kahfi ya ce duk mutumin da ya irin wannan maganar, ya ce to ana jiran da ya tuba, domin wannan magana tasu Qurtubi ya hikaito ta, ya ce abin da suke cewa ita ce annabawa da sauran jama'a gama gari Su ne suke bin shari'a, amma su khawas waliyai suna bin haƙiƙa ne. To yanzu addinin annabawa daban, addinin waliyai daban. Ma'anar wannan magana, ku ji abin da yake cewa: wa aslamtu nafsi haithu aslamanil hawa, na sallama raina idda duk soyayya Allah ta kai ni, na sallama raina. Wa maliya an hukumil habibi tanazu'u, ni ba ni da wata jayayya game da hukuncin Allah masoyina. Fatauran, dan haka wani lokacin taraniya fil masajidi raki'an, sai ka gani wani lokacin a masallaci ina ruku'u, Allah ne ya kai ni, Allah ne ya kai ni, haka Allah ya so da ni. Wa inni tauran fil kana'isi rati'u, wani lokacin kuma za ganni a coci cikin yan ƙwaya, ana service da ni, nan ma Allah ne ya kai ni, ba ja. Sai ce idza kuntu fi hukumi shari'ati asiyan, idan a hukuncin shari'ar musulunci, Qur'ani da hadisi, in an ce na yi sabo, fa inni fi ilmi al-haqiqati ta'i'u, to amma fa a cikin ilimin haƙiƙa to ni mai biyayya Allah ne. Domin da Allah ya kaɗa ni hotel na tafi, Allah ya kaɗo ni masallaci na dawo, ne wa Allah da'a. Kai ko da Allah ya kaɗa ka hotel sai ka ce haramun, da Allah ya kaɗa ka masallaci ka taho, to tsakani da Allah ba kai wa Allah jayayya ba a can da ya tura ka? Ba shi ya tura ka hotel ɗin ba. Abin da yake son ya fassara kenan. Shi yanzu duk inda ya kaɗa to Allah ne ya kai shi, bai wa Allah jayayya. Kai kuma yanzu da zaka ce kaza haram ne a shari'a, to kai yanzu ka ne wa Allah jayayya, to kai baka da da'a kenan. Yace a shar'ance za a ce shi mai sabo ne, amma a haƙiƙanin al'amari ka koma kai tunani da kanka, zaka gane shi ne cikakken mai bin Allah, domin shi yake zuwa duk inda Allah ya kaddara mai. Saurara shi ka ji da ya zo fassara la ilaha illallah abin da ya ce. Da ya kawo la ilaha illallah sai ya ce ma'anarta annal ilaha al-ma'buda laysat, annal ilahiyyata al-ma'buda laysat illa ana. Ma'anar la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni, wato babu wata ibada da ake yi sai da ta zama ni ne ainihin wato ake wa. Fa ana zahiru fi tilkal awthan, waɗannan gumaka da ake bautawa, wai Allah yana cewa shine zahiri, shine haƙiƙa a cikinsu, ko da a zahiri ana ganin gumaka ne, amma haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki shine a cikinsu. Wal aflak, da masu bautar rana da wata da sauransu, wai duk waɗannan abubuwan suna wakiltar Allah ne. Wattaba'i, da abubuwa na ɗabi'a kamar masu bautar shanu da makamantansu. Wa fi kulli ma ya'buduhu ahlu kulli millatin wa nihila, duk wasu masu addini da suke bauta wa duk wani abu da duk wasu masu bin wata aƙida, to ba fama tilkal aliha kulliha, duk waɗannan alloli da suke bauta, illa ana, sai da suka zama ni ne. ولهذا أثبت لهم لفظ الإلهية آلهة, dan haka Allah yake tabbatar musu da cewa su ma gumakan aliha ne, tunda shi ne a cikinsu. Wa tasmiyatuhu lahum bi hadha al-lafz min jihati ma hum alaihi fil haqiqati, ya ce da Allah yake kiran gumaka aliha, yana kiransu ne akan haƙiƙanin abin da ke tattare da su na bauta musu da ake a bisa sun cancanci bautar. Tasmiya haƙiƙiya, kira ne na haƙiƙa, la majaziya, ba na majazi ba ne. Wato gaskiya gumakan alloli ne kenan. Innahu arada an yubayyana lahum anna tilkal aliha mazahir, wato yana son ya bayyana cewa waɗannan gumaka kawai abubuwa ne da ake ganin su a sarari. Wa anna hukumal uluhiyya fihim haqiqa, amma hukuncin bauta musu da ake wannan gaskiya ne, sun cancanta. Wa annahum ma ubidu fi jami'i zalika illa huwa, kuma su mutane ba su ba haƙiƙanin al'amari ba a bauta wa komai daga cikin waɗannan abubuwa sai da ya zama Allah maɗaukakin sarki shine waɗannan abubuwan. Don haka faƙala sai ce la ilaha illa ana. Ku gane fassarar da kyau, wani logic ne, wata dabara ce. Wai la ilaha, babu wani da ake abun da ake bauta, illa ana, sai da ya zama wannan abun ni ne. Shine fassarar wai. Sai ce ai ma samma man yutlaqu alaihi ismal ilah illa wa ana huwa, ba wani abu da ake cewa al ilahu sai da ya zama ni ne wannan abun. La ilaha illa ana, babu abun bautawa sai ni. Ai ma samma illa ana, ba wani abu sai ni. Wa kullu ma atlaqu alaihi ismal ilah fa huwa ana, duk abin da suka kira al ilahu abun bautawa, to wai ni ne wannan abu.
Wannan magana gashi mun ciro ta ne daga cikin wancan littafi Al-Insanul Kamil fi Ma'rifatil Awa'il wal Awakhir, juz'in shi na farko, shafi na 69. Jama'a, waɗannan maganganun na san shekarun baya na sha ɗibo su ina karanta muku su, amma abin da ya sa yanzu na kawo su don kar ku taɓa tunanin muna da sassauci akan duk abin da muka faɗi a baya, domin waɗannan munanan aƙidin yanzu ne ma ake yaɗa su da ƙarfi a gidajen rediyo da jaridu da sauran kafofin yaɗa labarai, da nufin cewa ga aƙidojin namu sai me. A da in suna ɓoyewa sun ji tsoro, to yanzu sun yi fito na fito, sun ce ga aƙidojin nasu. A'a, to shikenan, suna nan da waɗannan aƙidojin. Kai da kake neman a zo a haɗa kan musulmi, a daina wa'azi irin wannan wanda zai tayar da hankalin wasu ɓangare na musulmi a cewarka, dan Allah, ko ka je wurin waɗancan ɓangaren kai kuma ka ce musu, to ku kuma waɗannan irin kalmomin da kuke faɗi su suke ja ake irin wannan wa'azin, ku janye. Kana zuwa wurinsu koko dai nan ɗan sanda ya daina aiki, amma ɓarayi kuma ba za ka je ka ce musu su kuma su daina ba? Amma ɗan sanda dai, don Allah a daina sa road block, a daina yaƙi da 'yan fashi da makami, a daina kaza, a daina kaza, a dai ƙyale su da Allah, saboda ka a rinka asarar rayuka. Saboda haka abin da muke ce muku, wannan maganar ina yin ta ne da masu cewa wa'azi irin wannan yana haddasar da fitina. Wallahi wa'azi irin wannan shine haƙiƙanin ke haɗa kan musulmi, domin ana cewa ne a tace duk abin da ba musulunci ba, aje shi, sai a zo a tafi. To sai mutane su ce, to in ya zama an ce ba za a tace duk abin da ba musuluncin ba, haka za a gwamutsu fa, kuna nufin yanzu ba za ku zo a haɗa kai ba? Eh. Kuna nufin a ƙarƙashin haka za ku bari kafirai su raga-raga da mu? Eh, domin kuma masu wannan aƙidar kafiran ne. Domin su kafiran za su yi raga-raga da mu ne da makamai, ku kuma za ku yi raga-raga da mu a aƙidoji. Yanzu wannan irin lalatawa ya wuce ka dubi yaro ɗan ƙarami sai ka ji ya buɗe baki ya ce shi Allah ne. Yanzu da Fafuroma ya mutu sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce da Annabi Muhammadu da Fafuroma duk ɗaya ne. In kai magana sai ya ce a'a, kai yanzu kana magana ilimi ne na zahiri, mu kuma a ilimin haƙiƙa mun san cewa da Annabi Muhammadu da Fafuroma duk ɗaya ne. Naka ce me dalili, sai ya ce to waye halicci Annabi Muhammadu? Sai ya ce Allah. Sai ya ce waye halicci Fafuroma? Sai ya ce Allah. Sai ya ce to shine muke nufi, kaga ilimi ne da baka gane ba. Yanzu dan Allah akwai ladabi a cikin wannan maganar, jama'a? A ce da uwarka da karuwar anguwarku duk ɗaya ne. In ka taso, me yasa za ku haɗa uwata da karuwa? Ce ai ba wani abu ne. Uwarka ɗin nan kaga saduwa aka yi da ita ta haife ka, ita ma karuwa saduwa aka yi da ita ta haifi shege. Abin da muke nufi kenan dama. Zaka ce misalin yayi muni yo, amma sai wajen manzon Allah ne misali bai muni ba, za ka haɗa shi da shugaban kafiran duniya? Kuma an yi magana wai sai mutum ya ce wai wannan ilimi ne na haƙiƙa, kai baka gane ba. Yanzu duk waɗannan maganganun da suke za su ce ilimi ne na haƙiƙa. To abin da muke cewa jama'a, karatun wannan littafi na Risala kamar karatun Sarimul Battar ne. Karatun littafin As-Sarimul Battar kun san na ce kashi biyu ne. Akwai kashin farko zunzurutun aƙida ce, idda aka rinka rugurugu da maguzawa masu aiki da Shamsul Ma'ariful Kubra da Ramlu da masu buge-bugen ƙasa. Aka yi ta nuna cewa duk waɗannan maguzawa ne, da masu jan Yasin mai reverse da sauransu, duk aka ce waɗannan maguzawa ne, maguzanci suke. A lokacin da muka kai kasan na 42 ko da uku, sai na ce to yanzu ɓangaren karatun aƙidar to ya ƙare. In ka gudu yanzu za ka dawo, yanzu likitanci za a yi na yadda ake cututtukan aljanu. To haka karatun Risalar yanzu ana ɓangaren mai zafi ne, yanzu ana zaman Makka ne, tsabar aƙida ake maganar tantancewa yanzu. To in aka gama aka shiga babin alwala da wankan janaba, shikenan sai kuma ka ji karatun ya canza dimension. In an yi magana mai zafi sai dai a ce sake alwalarka ko wankan janaban bai yi ba, ita ce maganar mafi zafi. Amma nan yanzu idan aƙidarka bata gyaru ba, alwalar ko ka yi ta bata ba. To shi yasa wannan karatu insha Allahu ta'ala in muka zo za mu bi shi daki-daki sai ya kai wajen kasusuwa 10 zuwa 15 da ikon Allah, ya zama karatun muƙaddima ta aƙidar Risala. Sannan kamar yadda na faɗa, a je a yi ta yaɗa waɗannan karatuttukan. Wannan na daga abubuwan da aka ɓoye a ƙasan nan.
Aƙidar risala na daga aƙidar da malaman Najeriya da yammacin Afirka suka ci amanar Imamuna Maliki suka ɓoye ta. Saboda mai aƙidar ta saba musu, don haka ba su sha'awarta, ba su sonta. Abin da suka fi ba da ƙarfi shine fiƙihun kawai. To wannan aƙidar, alhamdulillah, gata tana shiga cikin kasusuwa. To a je a yaɗa ta lungu-lungu. Ba wani baƙon littafi ba ne, risala ce ta Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani. Za a zo kana karatu sai ka ji duk wata matsala da ake cewa ai an kawo sabon abu. Wannan da yake cewa an kawo sabon abu ɗin nan, in ka ce mai risala sabon abu ce, zai ce ba sabuwar abu ba ce. Sai ka ce to mu da muka ce yanzu muna bin tafarkin salaf, kuna sukar mu. Ga mai risala magana shi ta ƙarshe da zai cewa zai abi salaf, gashi zai ce: wattiba'u salafi salihi waqtifa'u atharihim wal istighfaru lahum wa tarkul mira'i wal jidali fi dini wa tarku kulli ma ahdathahu al muhdithuna. Ƙarshen muƙaddimar ke. Farkon gaba abin da ya ce wajibi ne a bi salaf. Waɗannan salaf ɗin? Sai ya ce waɗannan nagari ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. To yanzu me ya sabo? Mu da muka zo mu ma cewa muka yi a bi tafarkin salaf ɗin, a roƙa, a yi musu addu'a. Abin da muka ce kenan. To amma 'yan Shi'a yanzu su ne wa salaf addu'a? Sai dai su la'ance su. Sannan yanzu cikin ahli sunnan kakaf a Najeriya suwa yake cewa suna bin salaf ɗin? Sai mu. To bakon abu ne gashi a cikin risala. Amma akwai malamin da za a je taro na ƙasa baki ɗaya sai ce shi tun da yake bai taɓa jin wani abu ma salaf ba. Ya ce Allah gafarta malam, ka ji tsoron Allah, ga risala ta faɗa. To dama wannan ne ake nufi? Ya ni ban gane ba. Kana malamin baka gane ba saboda shigantaka. Duk littafin da Ɗan Fodiyo ya rubuta a duniya kakaf, ka je ka bincika, sai ka samu mafi ƙarancin kalmar salaf ƙwaya ɗaya. Ko dai ya ce a bi tafarkin salaf, ko ya ce kada a saba wa salaf, ko ya ce haka salaf suke yi. Mafi karanci shine littafin shi da ke da shafi 4 zuwa 5, Hidayatul Tullabi ila Tariqi Sawab. Ihya'u Sunna ko tun daga farkon ta har ƙarshen ta ko ina sai kaga kalmar salaf. Abin da Ɗan Fodiyo ya mutu yana da'awa kenan. To malaman duk sai suka binne waɗannan abubuwan. Kamar yadda na faɗa a jiya, sai su zo sai su ɗibo abubuwan nan na kafirci sai su yaɗa. In aka je aka ce to wannan kafirci ne, da sun ji hukunci ya sauka a kansu, sai su ɓoye wannan abin, sai a ce to a ɗauko Muwaɗɗan Maliki. Sai a ce jama'a, Muwaɗɗa fa muke karantawa, Muwaɗɗa muke karantawa fa, an ce mu kafirai ne. Jama'a, salatin Annabi muke fa. Salatin Annabi kuke yi aka ce muku kafiri? Wanda duk ya ce wa mai yin salatin Annabi kafiri ne, babu shakka ya kafirta. Salatin Annabi da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah ma ya ne wa Annabi salati, mala'iku ne wa Annabi salati. Ka ce wanda ya salati ya zama kafiri? Salatin Annabi? A dai bincika, anya shehi salatin Annabi kai koko salatin wani ɗan ƙwaya kai? A bincika, wajibi a tsaya a binciki wannan. Ba wanda za ka yi salatin Annabi ya ce ka yi barna jama'a, babu. Ba a taɓa samun wannan ba cikin malamai, babu saɓani da ijima'i. Salati wajibi ne, salati dole ne ga musulmi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma me aka Saboda haka jama'a da aka ɗauke su jahilai ake kaɗa kansu. Shi yasa muke son kowa ya daure ya saurari karatun risalar nan, ka ji abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Kar a yaudare ka, kar a ce kakka saurara. Ba lallai ka saurara ka bi ba, amma abin da ake cewa ka saurara don kwakwalwarka ta maka hukunci akan shin rikicin nan da ake, ana rikici ne akan Alƙur'ani, aya ce ta Alƙur'ani wani ya karanta aka ce ba aya Ƙur'ani ba, hadisi ne wani ya karanta aka ce ba hadisi, salatin Annabi wani na Annabi wanda Annabi ya karantar, ko kuwa a'a, wani abu ne aka ɗauko aka ce wannan abin ya fi salatin, aka ce wannan abin ya fi ƙur'anin, aka ce wannan abin ya fi komai, aka ce wanda ma bai yi wannan ba rayuwar shi ta tafi a iska, kuma wannan abin Annabi da sahabban ma ba su sani ba. Wannan shi ya ja jayayya. Sai muka ce to mu yanzu in ana so a yi sulhu, abin da muke cewa Wannan abin da ya jawo jayayya a janye shi gefe guda. Sardauna, lokacin da ake rikici da 'yan ƙabalu da 'yan sadalu, kowa ya san Najeriya Malikiya aka tashi ake bi. Sakin hannu suke yin suna sallah. Haka aka gada iyaye da kakanni, shehunnai da hujjufai a Najeriya. Dukkan mu tawaye muka da muka koma muna runguma hannu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk wanda ka gani a Najeriya ya yi wa Imamu na Maliki a ƙarƙashin mazhaban Najeriya da Malikiya da malaman Najeriya tawaye ne. Gangan da gangan na Malikiya har yanzu sakin hannu suke a Najeriya. In ka kawo hadisan ma gaba ɗaya su buge hadisan, sai ina ruwansu da wasu hadisai, hannunsu za su saki. Da wasu suka zo, su ne 'yan Tijjaniya, suna runguma hannunsu a sallah, aka yi ta rikici. Da Sardauna ya tattara sai ce, to yanzu me ya kawo rikici? Waɗanda ke ƙabalu su suka kawo rikici, sun kawo abin da ba a sani ba. Sai Sardauna ya ce, to daga yau duk ɗan ƙabalu kai ya sake limanci. Shikenan, sai aka koma aka zauna lafiya. Domin 'yan ƙabalu za su yadda su bi 'yan sadalu, amma 'yan sadalu a lokacin ba su yadda su bi 'yan ƙabalu. To tun da sadalun nan ita ce suke yi, wanda ya zo da ƙabalun nan ba sai hana shi limanci ba? To yanzu ana musulunci, dukkan musulmi ya yadda in ka karanta Ƙur'ani da hadisi, ka yi salatin Annabi, zai bi ka sallah. Sai ka je sai ka ɗauko Salatul Fati, sai ka ce tafi Alƙur'ani. Sai musulmi suka ce gaskiya ba za mu bi ka sallah ba. Sai ka ce a'a, dole a bi ka sallah. To a ƙa'ida sai a ce to yanzu duk wanda ya kawo wannan sabon abin to ya koma baya, wanda yake akan asalin ya ci gaba da limanci. Dan Allah, za a haɗa kai in aka yi haka ko ba za a yi ba? Amma a je Kaduna a kira taron haɗin kan musulmi, a je Zamfara a kira wa'azin haɗin kai, a je Sokoto a kira, a je Kano, a gama ɓata kuɗin kakaf, kowa ya koma garinsu. Wannan ya ce mun je mun yi taro da mushrikai, wannan ya ce mun je mun yi taro da Yahudawa, wannan ya ce da Wahabiyawa. Kan bai haɗu ba kenan. Ba ana ɓata lokaci ba ne? To ba gwamma mu zo mu fuskanci haƙiƙa ba? Ko dai a je a zauna kowa ya haƙura cewa to haɗin kan nan ba zai yiwu ba, tunda kowa ya sha ruwan Alkausara ya ce ba zai yiwu ya canza ba. Ko kuma a ce to lallai ne a tsaya akan Alƙur'ani da hadisin kaɗai. A nan ƙasar Cote d'Ivoire da rikici ya taso irin wannan, shugaban ƙasar ba musulmi ba ne, ya ce wai addinin daga ina ike? Aka ce daga Makka. Ya ce a je a ɗauko malaman Makka. Aka je aka ɗauko su. Kowa ya yarda da malaman nan daga Makka? Aka ce eh. Ya ce to ga rikicin da ake, shi ba musulmi ba ne, bai san yadda za a sulhunta rikicin ba. Yaya ku faɗa mana asalin tunda daga wurin ku addinin yake, wannan abin da yake kawo rikici akwai sha addinin? Suka ce a'a. Ya ce to ka a sake a yanzu, ƙasar ta zauna lafiya, ku je ku gani ba a irin wannan wa'azin a Ivory Coast, a Cote d'Ivoire. Me yasa ba a yi? Saboda babu masu irin wannan aƙidojin da suke bayyanawa. Ba shi kenan an zauna lafiya ba? Amma tsakani da Allah, mutane suna cewa komai Allah ne, sannan kuma ku ce a karɓe su a musulmi, wai ba a kai karatunsu ba? Duk wani jahili da ke saurare na da malami ya nazarin maganan nan jama'a. Kalmar farko da muke jayayya da Kiristoci, shi yasa har yana daga cikin strategic nasu, tsarin yadda suke ruɗa musulmi wajen da'awa, matsala Allah uku ne. Matsala Allah uku, da ka haɗu da Kiristoci abin da kake fara tuhuma shi kenan, Allah uku, Allah na da ɗa, sai ka ce baka yadda ba. Ba haka ba ne? Wannan matsala ita ce fa aka kawo mana, kuma sai aka ce komai Allah ne, kuma sai aka ce a'a, amma a yadda kai ya haɗu. Har yanzu akwai shehin ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar nan yana tamsiri fa, yana kara wannan kalmar fa. Duk sanda yake karatu zai ce, yanzu jama'a, idan ne tafiya na zo da akwatuna, na bar akwatunan nan a tasha, aka je bincika akwatunan nan akwai sunana a jiki, in aka taɓa akwati na farko me za a ce? Sai a ce wane. Akwati na biyu wane, akwati na uku wane, akwati na huɗu. To tsakani da Allah, abin da muke cewa shehi, tunda dai akwatunan nan kai ne, yanzu ka yarda yadda ake durƙusa maka a durƙusa ma akwatunan nan, kuma a je wurin akwatunan nan a je a karɓi ɗariƙa, kuma akwatunan nan a siyo musu riga da rawani da alkyabba a rinka rataya musu da carbi, tunda kai ne. Tsakani da Allah, abu ne mai sauƙi jama'a. To amma ku daina kawo ruɗani, ku kuke raba kan musulmi, ku kuke raba kan musulmi. Kuma abin da muke cewa, idan har da gaske ne waɗannan maganganun, ni dai na ce na rantse da Allah kuma na rantse da Alƙur'ani, Rantsuwa ce babu togaciya. Idan ka ji na daina wa'azi irin wannan, sai an daina yaɗa aƙida irin wannan. Simple logic. To idan ana son haɗin kai, ko dai a kira mu a zaunar da mu, kowa ya faɗi mai matsalar shi, ko kuma mu da ke irin wannan a kai mu kotu. In ta rikice, ku daina cewa a yi sulhu. Ba sulhu za a yi ba, don ba faɗa aka yi ba. Amma musulmi ne, musulmi ya ce komai Allah ne. Jama'a, ina maimaita ne don kowa ya ji. Yau mai aka yi wa Albani ne? Ba abin da aka yi mai, amma cewa aka yi komai Allah ne. Shin kai ma an yi maka, ko Albani kaɗai aka yi wa? Kai yanzu ka yadda kai Allah ne? To su sun ce kai Allah ne, ɗanka Allah ne, matarka, turmin gidanka da taɓarya ma Allah ne. Komai sun ce Allah ne. Kuma sun ce addinin Kirista gaskiya ne, addinin maguzanci gaskiya ne. Sun ce duk komai gaba ɗaya addinai kawai ɗaya ne, Allah kuma gaba ɗaya komai Allah ne. Sai muka ce mu ba mu yadda da wannan ba, Allah ɗaya ne. To yanzu da mu da su waɗannan da ka yadda da su, kar su maka wayau. Tsakaninka da Allah, wane ne ya zo da aƙidar da ka amintu da ita, aƙidar Musulunci? Mu dai cewa muka yi Allah ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Su kuma suka ce komai Allah ne. Abin fa da ya haɗa faɗa kenan fa. Kar ku manta, idan mutum zai zauna ya zikirorin shi na shirme, ba mu da matsala da shi fa a Najeriya. Mu ba za mu saka shi cikin wa'azi ba, don wannan shiriri ta ɓata kan shi lokaci yake. Idan yau mutum zai ɗauko mazhabar Ja'afariya ya bi, ya zo ya alwala ya ƙi wanke ƙafar shi, ya zo sallah azahar da la'asar ya haɗe, la'asar, magariba da isha ya haɗe, sallah asuba, haka 'yan Shi'a suke. Da a ce mazhabin suke bi, ba abin da ya shafe mu. Mazhabi ka bi wanda ka ga dama. Amma me matsalar? A buɗe sunan Abubakar Siddiqu a ce Allah ya la'anci Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa. Idan kai da baka sani ba, me ke haɗa Albani da 'yan Shi'a? Iyakacin abin kenan. To me ke haɗa Albani da waɗannan mutanen ɗariƙu? Ba wannan zikiri da suke zama su ne ba, amma sun ce komai Allah ne. To yaushe za mu zo muna karantar da cewa la ilaha illallahu, babu wani Allah sai guda ɗaya, wahdahu la sharika lahu, sai kuma wani ya ce komai Allah ne, sai a ce to a tafi tare dai saboda a haɗa kai? To ina tabbatar muku, ni billahi azim, da in bi mai irin wannan aƙidar sallah, na rantse da Allah gwamma in daina sallah. A ƙarƙashin wannan zan yi magana dangane da wasu 'yan uwanmu Ahlus Sunna. Abin takaici ma, wasu ma suna da'awa ko iddi'ai, suna riya cewa suna bin manhaji na salaf, suna amfani da babin da Bukhari ya ce babu imamatul maftuni wal mubtadi'i, babin limancin wanda ya shiga fitina da wanda ke bid'a, sai su ce za a iya bin kowa sallah. Ku je ku yi karatu, ba abin da babin ke nufi kenan ba. Abin da ake nufi maftuni a nan da mubtadi'i ba irin waɗannan da za su ɗauko aƙida ta kafirci ba. Bukhari ai ya kawo misalan ire-iren waɗannan mutanen, irin su Hajjaj. Hajjaj har ya gama mulkin shi bai faɗi wata kalma ta kafirci ba. Da ya zo mutuwa ma aka kewaye shi ana dariya, sai ya rinka kuka yana cewa, "Allah, ga su sun taru suna jiran in mutu kai mun azaba, Allah ka kunyata su ka gafarta mun." Hajjaj bai taɓa cewa komai Allah ba. Fasikancin shi ya rage kawai da ka zo kai mai nasiha ne sai kama kai ce a yanka ka, da sauran shegantaku na zaluncin masu sarauta. Kuma ba cewa aka yi wai kawai shikenan in kuka tashi naɗa liman kawai shikenan kowane tarka-tarka sai ku ɗauko ku naɗa ba. Abin da ake cewa, in kuka tashi naɗa liman, ga irin ɗabi'un da ake nema na imani da aƙida da mutunci da muru'a da karatu. In kuka naɗa irin wannan mutumin, daga baya sai ya ɗauko bidi'o'i. To bidi'a, jama'a, ta sha bamban da kafirci fa. Dan abin da mutane suke cewa, da an ce ɗan bidi'a wai an ce kafiri kenan. A cikin Ahlus Sunna yanzu akwai 'yan bidi'a da yawa, gashi nan suna yin bidi'o'i. Amma yaushe mutum zai a ce ya ɗauko bidi'a wadda ta kafirtar da shi, kuma har yanzu a ci gaba da kiran shi ɗan bidi'a? Yaushe mutum zai ce Allah ba ɗaya ba ne? Ku ji kalmar nan, ina maimaita ta, zan ci gaba da maimaita ta. Ya ce Allah ba ɗaya ba ne, komai Allah ne, kuma sai a ce wannan za a ci gaba da bin shi sallah tun da yana faɗar la ilaha illallah. Kun yi zalunci. Saboda haka Ku je ku karanta sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari, ku ga menene ake nufi da babu imamatul maftun wal mubtadi. Dan duk inda ka je ka samu wasu yan Ahlus sunna sun dan fara karatun hadisi, sai ka ji wannan rikicin ya taso musu. Ai gashi ma an ce ma za ma a bi dan bid'a sallah, shikenan sai su ce to shikenan, za a ci gaba da bin kowa sallah kenan. Ba abin da karatun yake nufi ba. Shi yasa aka ce ka je ka koyi ilimin. Jiya mun yi wannan magana. Amma yaushe mutum zai, yanzu Ibnu Arabi ɗin nan da ake magana fa, gashi fiye da shekaru 800 da suka wuce, wani malami gashi al-Imam al-Allama Burhanuddin al-Biqa'i ya rubuta littafi ya sa mai Musri'ut Tasawuf, Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi. Ya ce faɗakar da shashasha game da cewa Ibnu Arabi fa kafiri ne. Gashi Hallaji kuma jiya na gaya muku yana cikin Ashifa fa. Hallaju an yanka shi saboda ya yi ridda, saboda ya ce shi Allah ne kuma komai Allah ne. Waɗannan irin aƙidojin fa malaman nan suke da ita fa a Najeriya fa. To in dai ana son a daina samun tifka da warwara a tsakanin musulmi, to da ni da irina a kai mu kotu. Kar a yafe mana kan kowace kalma da muke faɗi, a je a saka duk kasusuwan da muke faɗi. Ai mun taɓa kwasa, an tafi wurin area commander, da aka je sun zo da kaset, gashi ya ce kaza, ya ce kaza. Na ce an rage mini ma, ni kaset ɗina awa 1 da rabi ne, wannan awa 1 kuka kawo kun rage, akwai maganganu. Na ce amma duk magana da na faɗa a dawo a playing ɗinta back, a gara ta, ga littafin da na faɗa a buɗe a ga, in ba haka ba ce, na ce daga nan a hukunta ni hukuncin kisa, kar a yafe mini. Area commander na gaya haka, su 'yan ɗariƙun suna ji na, a 'yan nan anguwan ne muka je muka zauna da su da dattawansu da hujufansu. Me ya faru? Sai aka ce a'a, Malam Awwalu, a dai je a zauna lafiya dai, tunda mun fahimci juna. Na ce ba mu fahimci juna ba, domin muna ganin ku arna, tunda kun ɗauko aƙidar ƙarya. Ce to a dai je a zauna lafiya. Ni ce ina zaman lafiya, kun ɗauko ƙarya. Waɗannan abubuwan idan ba gaskiya muke faɗi ba, a zauna a bi su, a tsaya a hukunta mu in wauta muka yi. In ku kuma kuna da waɗannan aƙidoji, a hukunta ku, in ba haka ba ku tuba ku musulunta. Amma wallahi duk mutumin da ya ce Allah biyu ne ya zama kafiri, duk mutumin da ya ce Allah uku ne ya zama kafiri, balle wanda ya ce komai da aka gani a duniyar nan Allah ne. Iyakacin rikicin kenan fa. Sannan a ce ga wani abu daidai da Alƙur'ani ko ya fi Alƙur'ani. Jama'a, wautan nan duk za ta ƙare akan abu uku: Allah, Annabi, Ƙur'ani. Duk wanda zai yi kwaɓa sai kwatanta da Allah, duk wanda zai kwaɓa sai kwatanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai ɗan takifanci sai kwatanta da Alƙur'ani. A Shekhu Tilmisani fa cewa ya Alƙur'anu kulluhu shirkun, innama tauhidu fi kalamina. Yace shirka ne Ƙur'ani baki ɗaya, ana neman tauhidi a dawo zantutukan sufaye. To abin da muke cewa, na san jama'a sun taru a wurin nan mabambanta, da Ahlus sunna masu bin mazhabin khalaf da masu bin mazhabin salaf, da 'yan ɗariƙun da 'yan shi'a da 'yan ba ruwanmu da 'yan kowace tarka-tarka da SS da sauransu. Wallahi abin da muke gaya muku, rikicin musulmin Najeriya, to iyakacin matsalar kenan. An ɗauko wani abu ne da ba musuluncin ba, shi ne yake haɗa faɗa. Domin har yanzu fa ba ina faɗa da wasu ba ne akan sun yarda da sallah azahar ba. Har yanzu ba ina faɗa da wasu ba ne akan sun yarda Allah ɗaya ne. Ina faɗa da wasu ne da suka ce komai Allah ne, kamar yadda nake da Kiristoci. To shine ku dubi magana ta ta ran nan da muke taro, nake cewa akwai maganganun da in ka ce ka yarda da wannan, to ɗayar ma ka yarda da ita. Yanzu waɗanda suka ce komai Allah ne, tabbas yanzu sun yarda da Kiristanci kenan, cewa Allah uku ne. Shi yasa suka ce addinan duk ɗaya ne. To amma kuma gobe sai ka ji mutum yana cewa Allah ya raba mu da sharrin nasare, Allah ya tsare mu daga sharrin nasare. Waye nasaran? Ba kai ne nasaran ba? Ba ka yarda da nasaran ba? Shine abin jama'a. Ina fatan jama'a mun gane wannan. Ta yaya za a yi jama'a kwakwalwar musulmi ta iya amince mishi cewa komai Allah ne? Matsalar kenan. Kar ku manta, har yanzu muna sharhin maganar mai risala ne da yake cewa Allah Maɗaukakin sarki guda ɗaya ne, babu wani in ba shi ba. To su sufaye sun ce a'a, komai Allah ne banda wancan Allah. To ina ganin a ƙashin gaskiya saboda Allah, ga mai hankali da ilimi da fasaha da fahimta, ya fahimci inda aka dosa. Ya rage mai son zuciya Wannan baka da yadda za ka yi da shi. Amma hukumomi da ke cewa suna so da Allah a rinka zaman lafiya, to idan suka ji wani ya ɓaro ta, to a zauna jama'a a ce to an ji kayi wa'azi ka ce kaza. Yanzu kai da kai wa'azi ɗin nan ka ce kai Allah ne, kana jin baka kawo rikicin da zai wargaza mana musulmi ba? Ku gabatar da shi ya nemo dalili ya aka ya zama shi Allah ne. Eh? Ga yara a nan Marmara, a nan Marmara, yarinya kawai ta girma ta kasa aure, kawai shikenan sai a ce sayyida, shikenan wurin ta juya haka wai tana magana da Annabi ne. A nan Marmara, anguwan Marmara, a nan tafiya ba ta wuce kilomita 1 ba, yarinya sangwamemiya ta rasa mijin aure, wai kawai shikenan ta kawo lullubi, tana da carbi a hannu, sai ta juya haka sai a ce tana magana da Annabi ne, sai ta juya ta ce Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Waɗannan abubuwan tsakani da Allah sai a ce wai a karɓe su a haka saboda dai wai dai kan musulmi ya haɗu. Saboda Allah, yo wata ran ma za a wayi gari kenan a ce musuluncin ƙarya ne, amma sai a ce to a karɓa haka saboda dai kai ya haɗu. To mu wannan shine matsayinmu, kuma wannan shine irin wa'azinmu. Kuma kamar yadda na ce, wallahi duk inda ba mu sami irin wannan katobara ba, ba ma irin wannan wa'azin. Kamar yadda na faɗa, yanzu ka je Yola ka ji inda nake musu wa'azi. Ba wannan risalar muna karanta ta a cikin jami'ar mu, karatun salin alin ake, tunda ba wanda ya bayyana wannan kafirci. A cikin gari muna karatuttuka na tauhidi, salin alin ake. Saboda me? Saboda shi sarkin garin ma tukuna gaba ɗaya bai yarda da irin wannan tarka-tarka ba. Ya ce gaba ɗaya duk abin da ba Ƙur'ani ba hadisi ba kar a kawo mishi. Dan me? Ya ce shi ba malami ba ne, amma tun da an kawo wani abu ba wannan ba yana kawo rikici, to a daina kawo wannan abin, a tsaya akan abin da kowa yarda da shi. Shine mu ma muke kira. Amma ga abu ya gagara a ƙasar Hausa, abu ya gagara a ƙasar Hausa, a haɗu akan abin da kowa ya amince da shi, Ƙur'ani da hadisi da musulunci, kuma a haɗu akan Allah ɗaya ne. Duk ran da wani ya zo ya ce Allah biyu ne, a ce ba a yarda ba. Duk ran da wani ya ce Allah uku ne, a ce ba a yarda ba. Duk ran da wani ya ce kowa Allah ne, a ce ba a yarda ba. A ce a koma kan aƙida guda ɗaya. Amma sai kuka bar shi yana ta faɗe, yana ta faɗe, yana ta faɗe. Sai ran da aka zo aka yi wa'azi, tunda mu fa matsala ita ce, mu muna sa wa'azinmu, muna ɗauka a rediyo, muna ɗauka a talabijin da sauransu. Shi yasa abin yana yaɗuwa. Su kuma za su yi maganganun ba wanda ya ji abin da suke faɗe. Sai a ce to yaya, ina waɗannan masu maganganun? Su sun san kansu ai. Lokacin da muka je muka gurfana gaban area commander, ai sun zo. Ɗaya daga cikinsu yake cewa idan akwai maganar da tafi Salatul Fati, tafi Alƙur'ani muni, in dai a Jawahir Ma'ani ne, ya yadda. Amma yana nan an ɗauki sallar Juma'a an bashi limanci. To wannan ba zindiƙanci ba ne? Ku je Yola ku ga idda aka cire liman. Liman aka cire na Juma'a saboda ya ce Allah ba a sama yake ba. Ya ce Allah ba a sama yake ba, aka cire shi. Ranar Idi kuma zai tafi wa musulmi limancin sallar Idi, shi kuma da azumi a bakin shi. Aka ce ya ci amanar musulmi. Amma wannan abun gashi ana yi a nan saboda munafunci da kutun gwila, gashi an kasa maganin shi. Kuma ana haihuwa 'ya'ya, girma suke, ana tarbi ku kuna tarbiyyar naku akan wannan, mu muna tarbiyya akan wannan. Yaushe al'umma za ta haɗu kenan in tsakani da Allah ake yi? A zauna a yi gyara mana, a tantance. Wallahi muna shirye da idan akwai dalilai akan cewa Allah ba ɗaya ba ne, wallahi za mu yadda. Amma aka dalili Ƙur'ani da hadisi ƙarara, yadda Kiristoci suka ce Allah uku ne ƙarara, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Muna son mu ji akwai inda ƙarara Allah ya ce komai Allah ne, in akwai wannan a Ƙur'ani ko a hadisi. Amma ka a kawo mana da wayau, ka a kawo mana da wayau jama'a, a ce a haɗo nan, a haɗo nan, a haɗo nan, ba mu yadda ba. Akwai aya ƙarara, muna da alarammomi yanzu suna nan suna saurare na. Akwai aya da ta nuna cewa komai Allah ne, ko kuma kowa Allah ne, ko kuma kai alaramma kai ma Allah ne, kai mai karatu da ake cewa ka kawo aya, kai ma Allah ne?
Babu aya.
To ya za ku kawo rudani kuma ku ce ana kafirta musulmi? Duk wanda ya ce komai Allah ne ba musulmi ba ne. In an kafirta shi, an kafirta kafiri ne, an sara a gaba ne, ba a yi kuskure ba.
Wannan shine bayani. Saboda haka in ana neman haɗin kai, to duk wanda ya bullo da wannan abun a janye. Ku je Adamawa ku gani, ƙasar Yola, babu wannan rikicin ko kaɗan, ko kaɗan babu. Shi yasa muka je muna wa'azi, tsabar karatu muke karantar da su, saboda da ka zo za ka kawo wannan hayaniyar, za su tashi su watse. Da ka zo za ka kawo wannan hayaniyar, za su tashi su watse. Lokacin farko-farkon da'awa ta sunna, mutanenmu, yan uwanmu sun je sun yi wa'azi na Izala, sun yi kace-kace da ɗariƙa, don su can ba su san waɗannan abubuwan ma na ɗariƙa ba. Sai suka ce, "Kai, waɗannan suna ta magana ma mu da ba mu san ma abin da ake ce kaza, mu duk ba mu sani ba ma, wannan hauka ne, a yaushe mu hankali zai wannan?" Shi kuma wannan shehin na Kaduna sai ya tafi wai zai yi kabilanci, sai ya juya baki da Fullanci, yana son ya gyara abubuwan, wai a dan an ce Salatul Fatima ta fi Alkur'ani, wannan me? Sai suka ce, "Ka wannan ya fi waɗancan hauka." Sai suka watse, wannan ya fi waɗancan hauka. Suka ce Ƙur'ani, Ƙur'ani a ce ga wani abu da ya fi shi, amma a nan ƙasar Hausa ana nan ana jayayya, wai ana cewa wai ba a fahimta ba ne har yanzu, wai a yi sharhi, a yi sharhi wai a fahimta. Don haka su suna can zaune, kana haura Gombe, kana haura Gombe ka shiga ƙasar Adamawa, za ka ji lif, saboda duk wanda ya kawo wannan shaidanar za a ce mai ƙasa ya hana a kawo wani abu wanda ba musulunci ba, tun da shi ke kawo rikici. Amma ka je kai ta wa'azi Ƙur'ani da hadisi, kowa zai karɓe ka. Amma da ka kawo wani abu haka, za a ce a ba a yadda ba sam. To amma mu a nan sai a ba mutum dama ya yi kafirci, ya kara kafirci, kuma a yi mai kabbara. Ku tambaye shi, tsakaninka da Allah, ka yadda Allah ɗaya ne? Eh. To in ka yadda Allah ɗaya ne, lazimin magana to ka kafirta duk wanda ya ce Allah ba ɗaya ba ne kenan. A sai ce a akwai tafsili, akwai tafsili, wai akwai bayani. Kiristoci dai da suka ce Allah uku ne, to kafirai ne. Majusa da suka ce Allah biyu ne, to kafirai ne. Amma manyan malamanmu da suka ce komai Allah ne, to wannan ilimi ne wanda ba ku kai a yi muku bayani ba tukuna, amma za a yi muku bayani. Kaji, dan Allah babu son zuciya akan wannan? Akwai son zuciya a ciki. To jama'ar musulmi, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Daga yau kuma karatu sai nan da mako ɗaya ko mako biyu insha Allahu ta'ala. Allah ya albarkace mu, Allah ya ba mu lada, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
الله الرحمن الرحيم.